Hadiza Gabon ta tallafa wa Safara'u kwana 90 da jari. Za ku ji cewa Aminu Alan Waƙa ya bar tafiyar tatin-tatin, ma'ana ya bar jam'iyyar ADP ya koma jam'iyyar APC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Biyo bayan sanarwa da ta yi a dandalin sada zumunta, Safara'u kwana 90 ta sanar da zafafan maganganu akan cewa ga mai son aurenta ya kamata ya batta ta yi rawa da waƙa, idan kuma ba zai iya ba dole sai ya bata miliyan 10, da kuma zafafan sharuɗa da ta zuba wa kanta da kanta. Wannan ce ta sa Hadiza Gabon ta ga ya dace a fara tallafawa yarinyar nan, biyo bayan cece kuce da aka samu tsakanin ita Safara'u kwana 90 ɗin da masana'antar Kannywood, wanda a karan farko ta yi posting a Instagram cewa ta canja gida, ta canja kala, sannan ta bar sana'ar 'yan wahala. Wannan magana ta ce ta daɗe tana trending a dandalin sada zumunta, musamman a TikTok da Facebook da Instagram. Wannan ce ta sa wasu daga cikin masana'antar Kannywood ɗin suka dinga mayar mata da zafafan martani, wanda ba a ji manyan sun yi magana ba, kamar irin su Hadiza Gabon da su Ali Nuhu. Akwai Tijjani Asase wanda ya mayar mata da martanin cewa bai kamata a dinga mata martani ba, kamata ya a jawo ta a ji mecece matsalarta, domin duk da maganganun da take akwai kamar damuwa a cikinsu. Hadiza Gabon dai ta ware naira 500,000 ta ba Safara'u kwana 90 domin ta fara jan jari tun kafin ma a je ga matsayin sharaɗan aure. Hadiza Gabon ta tallafa wa Safara'u ne domin tausaya mata da ta yi biyo bayan kama ubangidanta da aka yi a ɓangaren waƙa, ma'ana 442 kenan a Nijar. 442 shine ubangidan Safara'u wanda ya je Nijar ya musu katobara da niyyar zai musu fasfot na bogi, su kuma a yanzu haka sun rifke shi, babu zancen ko shari'arsa har yanzu. Wannan kenan. A nasa ɓangaren shi ma shahararren mawaƙin industry ɗin nan wanda aka fi sani da Aminu Alan Waƙa ya fitar da sanarwar cewa ya bar tafiyar ADP ta Sha'aban Sharaɗa, duk da dai cewa shi ɗan takara ne a cikin jam'iyyar ADP ɗin wanda ya fito takarar ɗan majalisar jiha, wanda a kan cece-kucen da aka yi da Aminu Ala a kan tsayawar takara an hana shi takara, Rarara aka ji kwatsam ya ce ba zai ƙarewa APC ta jihar Kano waƙa ba, ma'ana ya koma tafiyar Sha'aban Sharaɗa ta jam'iyyar ADP. A nasu ɓangaren shi kuma kwatsam sai aka ga Aminu Alan ya fito da cewar shi ya bar tafiyar ADP domin yanzu ya gano cewa shi ma yana da muhimmanci a cikin siyasa. Biyo bayan hirar da aka yi da Aminu Ala ya bayyana cewa zai fita ya bar jam'iyyar ADP, sai gashi ya sanar da kansa cewa ya fita ya bar jam'iyyar ADP ta Sha'aban Sharaɗa ya koma tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, wanda mutane suke ganin cewa kamar dai Aminu Alan ya kai Rarara ya baro shi, domin duk da daɗewar Rarara a siyasa, kamar Aminu Alan ya nuna masa cewa siyasa ba haka take ba. Aminu Ala ya duba mafitarsa ne, domin siyasa ana yin ta don mafita, na cewa ya ajiye tafiyar Sha'aban Sharaɗa ya rungumi gwamnati mai ci. Aminu Ala dai ya bayyana ne cewa shi ya fita daga cikin jam'iyyar ADP ne bisa ganin nemawa mutanen da suke bin shi makoma, sannan kuma ya tattauna da masoyansa ganin cewa ina ya kamata su dosa, duk da dai cewa kamar jam'iyyar ADP ɗin kamar ba ta yi da shi yadda ya kamata. Kar ku manta, idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.